Salamu alaikum.
Wallahi. Da wanda kana mana kaka taka mu. Ina gajiya.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Ya ko jikin Nafisa?
Eh, na ga cikin nata ma da sauƙi ta tashi.
Ta samu abin da ta zuba a cikinta. Na rashin lafiya ba dan ta wani abu ba har yanzu za mu yi.
A sauri nake ba ina tuntuɓe yanzu in ba ku wani labari.
Eh.
Ai na biyo ta gonar su Ilu. Kaga gona yadda ta kyau kuwa? To sunan iya cewa ma in banda gonar mai gari ma ba wadda take gonarsa.
Haka ke so. Ai na kai gaya maka. Idan ka ga ki gudu to sa gudu ne bai so ba. Ni zai wa lalata da dan takura shi ba ga gonan ba yanzu gashi ana ba da labari. Eh? A babban abu ne wannan. Abu ne mai daɗi irin wannan.
Kuma shi yake noma kashi?
To ni kake tambaya? Har yanzu can shi ɗin kwafi ni za a yi wannan. Yanzu ba gashi ba yanzu ana ta yabansa. Kai ba kanka abin ya baka sha'awa.
Ai babban yadda ka ga yake ta cin alfahari shi ba zai noma ba.
Ai in ka ji wanda ki gudu yana cewa shi ne ki gudu to sa gudu ne bai zo ba. Ai tun da tarkake shi dan neman nan. To shi ne ya sa fa ya saki jikinsa yake noman yanzu ya ka ga ya bari.
Gaskiya ta yi kyau. Amma fa babba an ci sa'ar sa fa.
Da me?
Noman da.
Ah! Ya ci sa'a kai. Wallahi da na kwantar da shi yanzu kada kai da kake jinyarsa. Ni da in ce a yi ya ce ba za a yi ba. Ba da kwaɓe kai ina son kai. An nema kam da ya ga jiki magayi. Wallahi. Tun da zan ɓangaren da shi.
Gaskiya.
Ba yanzu kaga hankali ya kwanta yasa nake cewa kullum ka zo kai ma ka dage daga safe har dare sai ka ba da labarin ɗan uwanka haka kowa zai ba da labarin.
Gashi kuma na to an zuba mun ruwan ne na manta.
Haka za ka binne in sa hannu yadda ne na fito ne in sa hannu a ciki.
Yanzu bara in duba in ga ko za a samu a ciki.
Ka leƙa ka je can gurin.
Ko maƙotan gonan nan namu in tambaye su ne.
Eh banza don Allah eh. Eh hankali mana kuma kana taka wake. Yawwa.
Haba Nafisa. Ki karɓi maganin nan. Nafisa, ki karɓa ki sha mana saboda Allah. Yanzu ke dai ba za ki sha ba sai dai in babanki yana nan sannan ya tilasta mai ki sha magani, ni dai a hannuna ba za ki sha shi ba. Yanzu ba za ki karɓa ki sha ba?
Salamu alaikum. Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannun ku baba.
Yau sannu. Wasila, ina wuni, ina gajiya, kun wuni ƙalau?
Ina yini baba, ina gajiya, ya gida? Lafiya ƙalau, ya mai jikin?
A jiki da sauƙi. Ya su gwaggon naki?
Lafiyar su ƙalau.
Kin gani magani na jiƙa mata. Wai ta karɓa ta sha maganin nan. Ta ƙi ta sha amma tun da ke wata ke ki tilasta mata ta sha.
Sannu Nafisa, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Haba ƴar uwata. Kin taɓa ganin aljinya ba shan magani?
To ina kuwa?
Ai ko kaɗan ne ki karɓa. Wallahi ba na son sha kiɗa kamar ba za a yi haka ba, yi haƙuri haba. Yawwa, kin ga ai za ki ɗan samu ƙarfin jiki.
Ko ke fa? Kin ga ai zai miki amfani.
Daman kunu ne Gwaggo ta ce a kawo mata.
A'a, kunu ne?
Wallahi.
Allah mata albarka ko. Kai ya sha kayan ƙanshi kuwa. To in ga kunun ki sha ki. Ki karɓa ki sha, gero magani ne ai.
Na ƙoshi.
In ba ta ki sha.
Haba ƴar uwata. Ai ko mai lafiya in bai cin abinci baya samun ƙarfin jiki.
To saboda
Balle ke da baki da lafiya, don Allah ko kaɗan ne ki karɓa kin ji? Wallahi a'a.
Yi haƙuri, a'a.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ɗazu na ci fa abinci.
Yawwa ƴar uwata, ko ke fa?
To ko ke fa? Ai gero magani ne. Yanzu kya ji ƙarfin jikinki ko? Malam, sannu da zuwa.
Maganin ne?
Maganin ne.
Wannan ma abinci ne?
A'a, uba ku ta kawo kunu ne ko?
Wata. To. Za ku kurba.
Gwaggo tana gida ta ce a miki sannu.
Amsawa suna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Ki ce mata madalla, an gode, Allah ya saka mata da alheri.
Amin babu.
Wallahi na gode.
Kin shirya kin fito ko? To ba wata kwalliya da zaki. Haka zaki fitan masa da ke sai hijabi, kuma kar ki je ki saka masa fuska ko ki murmushi ko dariya. Ya samu fuskar da zai miki magana. Kin gane? In kika je ki kulkule ki haɗa rai.
Dama shi yana tunanin akwai wata fara'a da zan masa, ni wallahi ko dariya ba zai ba.
Yawwa, kuma kar ki kina zuwa kawai kina magana minti 2 ki dawo cikin gida.
Sun tsofe tsofe da shi kawai ya zo ya ce yana so na, nawa nake 17.
To abu ai wannan ya wuce tsofe tsofe, kakanki ne ma. Ai wanda sai ke ta taɓa kunnensa. Akwai wallahi san ba zan lamunta ba. Akan me za a ɗauki yarinya ba wa tsohon mutumi?
Baba, ina wuni?
Rayya, ya kake durƙusa?
Ya kika tashi?
Suke bibiya ta.
Ranka daɗe. Ba dai mota matsala ko?
Ya gida a babu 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 babu.
Ke, to shikenan. A fito lafiya.
Amma zuwan fata ne da ban na zo ne amma komai mun gama da mahaifin ne matsalar. Na kuma ne ki gaya min me ya kamata a yi dan bikin nan so nake a yi shi da gaggawa nan da 'yan kwanaki a gama. Tafiya ma kika kenan. Kar ki damu. Zan ci gaba da bibiyar ki a hankali a hankali. Ai ma biki ya ga min yarinya ce ke. Ƙuruciya ce duk take ci, amma a hankali a hankali zan lallabo ki. A hankali a hankali zan ke ya ki a hankali ki fuskance ni. Eh, amma ki sani fa duk garin nan gaba ɗaya ƙasar nan ƙasa ta ce. Eh, sai abin da nace. Eh.
Kai, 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 wani! Allah ya taimake ku.
Ah.
Allah ya taimake ku.
Malima.
Allah ya taimake ku.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Wato, ka san me yasa nake haka?
Sai ka faɗa ranka daɗe.
Maliman, ina ta tunanin anya auren nan ko ba fasa zan ba. Yarinya sai shirga min bakan magana. Ni ina shan yawa ina shan yanzu na kakar shi. Anya ai ta gogorowa gwannan gwan ba a tashi.
Ai ranka daɗe. Shi lamarin yaro sai haƙuri. Kuma ka san duk zafin wuta ruwa tana kashe shi.
Haka ne, amma yanzu kana ganin zan sanar da mahaifinta wannan abin da ake ciki?
Kar a faɗa mahaifinta. Ai idan aka faɗa wa mahaifinta abin cakuɗewa zai yi. Kuma abin ba zai daidai ba. Ranka daɗe. Illa kawai a yi haƙuri. Ai yarinyar nan ta gaji halin mahaifiyarta murgayiya. Kuma da kyan da kyakkyawan halin na haƙurin mahaifiyarta duk ta gada.
Kana ganin kaman yaushe kake ganin za a yi bikin nan?
Ranka daɗe, wannan magana ta rage rataka. Duk abin da ka ce mu ɗan ƙanshin shata ne sai ɗauka kawai saboda yarinya ce, ɗan lallaɓawa ce. A hankali tana rarrashin yarinyar nan sai ga wata rana.
In na dai fuskanci, in na gane ka, da zarar ta zo gidana za ta canja.
Ƙwarai kuwa.
To in dai haka ne, to a sa bikin sati 2 ma.
Ito. Alhamdulillah, in ma sati 2 ne ina ganin ba wata matsala.
Abin da za mu yi yanzu dai, bari in je in kawo ma saƙo ka kai masa.
To.
Na gode ma.
To shikenan. A fito lafiya. Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Malamin, ina zuwa.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, kuma ka ringa bacci haka. Ai bai kamata ka ringa bacci muna bayani da kai ka ringa bacci yana ɗaukan ka ba.
Kuma bayani mai daɗi mai gamsarwa na masoyiyarka, abin alfaharinka. In yanzu kuma za ka dinga yin gyangyaɗi, idan kuma kwashi wannan gara kuma kana wannan gyangyaɗi, ai kuma sai abu ya ɓaci.